Aisha Buhari.
Wannan babi ne da zai magana akan Aisha Buhari.
Unique Pikin bai daddara ba, ya kuma yin sabon bidiyo akan Aisha Buhari. Fitaccen ɗan TikTok ɗin nan wato Mubarak Unique Pikin, wanda a kwanakin baya ya taɓa yin magana akan gwamnan Kano Ganduje, wanda hakan ya sa aka garkame shi a gidan gyaran hali na wasu 'yan kwanaki. To duk dai masu bibiyar shafukan sadarwa da kuma shafukan yaɗa labarai, musamman wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa, to sun ga duk abubuwan da suka faru tsakanin Mubarak Unique Pikin da gwamnan Kano Ganduje. A wancan lokacin da Mubarak ya magana akan gwamna Ganduje, an yanke musu hukuncin bulala 20-20 tare da shi da abokin aikinsa, sannan aka ci tare su kuɗi naira 20,000 20. Haka zalika kuma aka umarce su da share kafatanin harabar kotun har da banɗakuna na tsawon kwanaki 30 cif cif. Daga ƙarshe kuma alƙalin ya umarce su da su koma shafin na TikTok su ba wa gwamnan haƙuri. To a wannan lokacin dai mutane da dama sun zargi gwamna Ganduje da yin rashin adalci, saboda Mubarak ɗin ba wata kalma ya faɗa ta zagi ko kuma wulaƙanci ba, kawai cewa ya gwamnan yana da karamar bacci, sannan kuma in dai ya ga fili a Kano to sai ya siyar, kuma shi yayi ne da nufin barkwanci kamar yadda ya saba, ba wai da nufin wulaƙanci ba, kamar yadda ya bayyana da bakinsa. To yanzu dai Mubarak ya sake yin irin wannan bidiyo kai tsaye zuwa ga matar shugaban ƙasar Najeriya Aisha Muhammadu Buhari, sai dai Mubarak ɗin ya yi taka tsantsan a wannan karan. Kuma Mubarak ɗin ya yi magana ne akan abubuwan da suke faruwa a halin yanzu na wani matashi ɗan makaranta da ya wallafa wata magana akan Aisha Buhari akan shafinsa na Twitter, inda matashin ya ce su mama an ci kuɗin talakawa an ƙoshi, kuma ya haɗa da hotonta a wallafar tasa, wanda hakan ya sa Aisha Buhari da kanta ta sa a kamo mata yaron. Inda muka samu rahoton cewa an kai yaron har gaban Aisha Buhari an kuma zane shi da bulala, sannan aka je aka garkame shi a cikin wani guri. To a halin yanzu dai za mu iya cewa duk duniya ta ɗauki wannan magana inda ake ta cece kuce a kai, kuma Aisha Buhari ta ce ba za ta yadda ba har sai an gurfanar da matashin a gaban kotu, kuma sai ya kawo hujja akan abin da ya faɗa cewa ta ci kuɗin talakawa ta ƙoshi. To yanzu dai jama'a da dama a Najeriya suna kallon Aisha Buhari akan cewa ta yi rashin adalci ta kuma aikata zalunci akan hukunta matashin da ta sa aka yi, saboda dokar Najeriya ma bata ba ta dama ta yi wa matashin irin wannan hukuncin ba. To yanzu ma dai hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta shiga maganar, kuma ta yi Allah wadai da abin da Aisha Buhari ta aikata, sannan kuma hukumar ta nemi a gaggauta sakin matashin. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta tabbatar da cewa abin da matashin nan ya faɗa cewa Aisha Buhari ta ci kuɗin talakawa ta ƙoshi gaskiya ne, ba ƙarya ya mata ba, ba kuma ƙazafi ya mata ba. To yanzu dai kafin ku ga abin da Mubarak Unique Pikin ya faɗa kan Aisha Buhari, bari ku ga rahoton BBC akan matsayar hukumar kare haƙƙin ɗan adam akan wannan al'amari.
To abin takaici ne kasancewar Najeriya yanzu demokradiyya ake yi, kuma in za a yi demokradiyya kamata a yi ta gabaki ɗaya. Ba ana nufin a zagin mutane ko kuma a cewa jama'a mutunci ba, amma abin da wannan yaro ya faɗa in ka duba a zahiri za ka ga haka. Ita Aisha Buhari a matsayin ta na mata shugaban ƙasa, duk abin da take ci yanzu kuɗin talakawa ne take ci, ba kuma ita kaɗai ba. Dukan mutumin da ya zama yana aikin gwamnati kuɗin talakawa ake ɗauka a biya shi. Saboda haka dan an cika ci kuɗin talakawa ka yi kiba, a zahirin maganar ka duba sai ga cewa kaman ba wani abu ne mai matsala ba.
Amma kuma irin wannan furucin ai akan yi zargin wannan ana yi ne akan kuɗin talakan kaci, amma na haramun ne ba ta hanyar da ta dace ba.
To shi ne nake so dama in kai ka gaba ta biyu, a kaddara cewa ya faɗa ne da zagi ko kuma da ƙoƙarin ya ce ya jibi da wata kalma. Ya kamata idan mutum ya ba daidai ba a mishi hukunci, muna goyon bayan a hukunta shi. To amma hukuncin da muke so mu gani shine sai mu ga hukunci daidai da wanda ake wa sauran mutane. A dokokin Najeriya mun san cewa defamation laifi ne, amma mene
Defamation wato ɓata suna.
Ɓata suna. A ƙasashen duniya da dama wanda ake demokradiyya kamar America yanzu a US, ba za ka mutumin ɗan siyasa ba zai iya zuwa kotu ya kesi ya ci kes akan defamation of character ba. Saboda abin da ake cewa shine a Sullivan decision, duk mutumin da ya shiga cikin siyasa ko kuma ya zama ɗan shugaba ne na mutane, to dole sai ya saka fata mai kauri a jikinsa, Kuma ya tushe kunnensa, domin dole sai jama'a sun gaya mai maganganu kala kala a ce kaza, dole sai kama jama'a dama ta faɗa albarkacin bakin su. Ba wannan ya nufin cewa ka zagi mutum ba kenan, amma dole dai mutumin da yake siyasa ko shugaba dole ya zama ya ji ya ki ji, ya gani ya ki gani. Sannan kuma hukuncin da aka wa wannan mutum na a taho daga Abuja a kama shi, inda ba mata shugaban kasa ake zargi da yayi wa wannan ba, to da ba za mu ga an yi mishi ba. Kamar yadda rahotanni suke faɗa cewa an dake shi, an ɗaure shi wurin kwana 10 sha wani abu, sannan kuma ba a gaya wa iyayensa ba, kamar yadda dokoki suke buƙatar cewa idan an kama mutum sai an gaya da dalilin kaman, kuma sai an gaya wa 'yan uwansa, an hana lauyoyi su gan shi, an hana ya ga kowa, duk akan a ce wai dan ya zagi mata shugaban ƙasa. Wannan hukuncin ya fi ƙarfin laifin da ake zargin sa da shi.
Saboda to amma me ya kamata a yi yanzu bisa tanadin doka?
Bai kamata ma a ɗauke shi a fita da shi wajen Jigawa ba, tunda a Jigawa yake, a nan yayi laifin, a kotun Jigawa za a gurfanar da shi a mai hukunci a kotun Jigawa. Idan ya tabbata cewa abin da ya faɗa ɗin ƙarya ne, sai a mashi hukunci. Kuma shi defamation ba ka iya hukunta mutum ma sai an tabbata abin da ya faɗa ƙarya ne. Ko ca kai mutum ɓarawo ne, kuma ya zama a gaske ɓarawo ne, baka ɓata mai suna ba. Wannan shi ne dokokin Najeriya.
Sai dai duk wannan maganar da ake, babu jami'an tsaron da kai tsaye suka fito suka ce su ne suke tsare da wannan yaro, ya za a yi kenan?
To shi ma wannan da kare doka ne, tunda da an yarda cewa a hannun jami'an tsaro yake, kin fitowa su ce yana hannunsa, shi din ma yana ƙara nuna abubuwan da aka yi na ba daidai ba. Nauyin sanar da iyalansa a kan jami'an tsaron yake, kuma dokoki ne a rubuce, kuma an karya su, kuma a ƙoƙarin ana so a hukunta wanda ya karya doka. Awa 24 aka yadda a riƙe mutum, shi kuma yanzu an riƙe shi kwana sama da 10 sha wani abu ake magana. Muna kira da kakkausan murya cewa lallai a saki wannan yaro, kuma a bashi haƙuri na cin zarafin da aka mushi, kuma a samu diya ta kuɗi mai yawa a bashi sakamakon an shiga cikin zarafinsa.
To amma ita ma ba kwa ganin tana da haƙƙi in dai har ya tabbata an yi mata wannan ɓatanci ɗin?
Wannan matsayin mu ce ai mu ma ba mu ce ba mata ɓatanci ba. Idan ya mata ɓatanci ko ya mata ƙarya, to shikenan a hukunta wanda ya yi laifi, amma kada a maka hukunci wanda ya fi girma da laifin da kai. Magana da muke yi kenan, a kai shi kotu a mishi hukunci in ya kama.
Azababun fi Aisha Buhari.
Wannan babi ne da zai magana kan Aisha Buhari.
Ummu Najeri.
Maman 'yan Najeriya.
Kada muka Allah maman 'yan Najeriya kuma.
Ai duk wani wanda yake cikin Najeriya in dai ka cire Janar Muhammadu Buhari to ɗanta ne. Rawabul Angola kanta duk taurin kan Bature fa sai da ya hakura ya kira ta da First Lady.
Exactly. Radiyallahu anha.
Allah ya ƙara mata yadda.
Wa huwa Aisha Buhari.
Wato ita Aisha Buhari mamanmu.
Al'adafu.
Wato mutum ce wadda take da kirki.
Dalilin shufuka.
Kuma mai tausayi.
Ma alaihi turam.
Kuma ta kasance mai mutunci.
Walakin.
Sai dai.
Lakin na kwatihi Aminu.
Wato ya kasance wani ɗan saɓani ya shiga tsakaninta da Aminu ɗanta kenan. Kamar yadda mu ma muke ƴaƴanta.
Ɗanta kuma.
Ai ba kalar dangi ba ne ba.
Ai ɗan ɗanta.
To ɗanta ne mana ni.
Kuma ta baka a jere haka.
To ni ba ta yi min da kyau ba dai ɗan nata ba ga can yanzu a garkama ba. Duk da shi ma dai mun san Allah da za a shiga a fito da shi.
Ai tun da ma muka yi magana jabbar kalam.
Da Allah ma muke taimaka. A saki Aminu, Ni kuma a saka min harka.
Aminu mama.